Waɗanda suke zama a majalisa suna yin lido, ku ji wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man la'iba bin nardi, duk wanda yayi wasa da lido, zaka yi mamaki manzon Allah ya san lido. Ya ce duk wanda yayi wasa da lido faqad asallaha wa rasulahu. To wannan mutumin me yake nan? Ya sabawa Allah, ya saba manzon Allah. Na'am, mun ji wannan? Wannan sahihul adab al mufrad ne. Kuma a wani hadisi ya ce man laiba bin nardi, ko kuma a riwaya ce bin nardashir. Annardu da nardashir duka abu ɗaya ne. Duk wanda ya wasa da ludon nan, fa ka'annama sabaqa yadahu fi lahmi khinzirin wa damihi, kamar ya saka hannun shi cikin naman alade tare da jinin shi ne, kenan ya halatta wa kanshi yana ci. Mun ji wannan? Wallahi in kana yin lido a wayanka, ka ji tsoron Allah. A majalisa suna yin lido. Jama'a masu zama a majalisa, ku ji tsoron Allah, ku rena lido. Lido haram ne, ba musulunci ba ne. Mun ji wannan bayanin? Wannan abin ba ta cinye mutane ba. Kuma za ka yi mamaki wani in kaga yana lidon za ka ce to wannan kuma ina rasha, ina dattaku. Kai jama'a, ga yaranka suna yawo, wani ma yaron shi ma babba fa ya ma gama digiri, ko ba haka ba? Kana lido jama'a fi sabila, ai wannan abin bai yi kyau ba. Lido na ai ko an ce halal ba, ko an ce halal, ai wanda ya girma bai kamata yayi ba. In zai yi ma me ya kamata yayi? Ya shiga gida mana yayi. Amma ka zauna majalisa kana lido, ai ba kyau, ba dattaku. Mun ji wannan bayani?